Duk kamar irin jakunkuna da abu da ake kasu na roba, a kin ga duk ya kashe wannan kasuwa. Amma kuma wanda isan wannan ɗin, an ce kawo jakar wannan ₦100, ga wannan ₦30, sai ka sai ta ₦100 ɗin. Saboda daɗewar da za ta yi, ta ₦30 ɗin ba za ta yi ba, sai ta cinye ta ₦100 ɗin a haka 30 30 ɗin, wannan kuma ba ta lalace ba. Ita jima wanda ke ganin ta a gaskiyance ba wani kaya da za a kawo na zamananci yi wannan aikin. Saboda duk abin da aka zo shi a zamanance to zai fa canja wannan aikin ne. Kin gane? Duk abin da aka zo shi a zamanance zai canja wannan aikin ne. Kamar da daɗewa can akwai wata majema da ake kiranta John Holt. Kin ga da ta fara zuwa nan ba su da wani abin da za su sarrafa na inji. A nan suka ɗebi ma'aikata ana yi musu irin wannan aikin. Amma yayin da suka zo da inji suka fara sarrafa fatar da inji, sai fatar ta bambanta kuma da irin tamu. Amma da ake musu duk irin wannan ɗin ce ake musu. Amma da suka fara sa inji sai fatar ta fara bambanta da irin tamu. Ga su ma za su bar fata kamar haka. Za a yi ta kamar muna kiran fatan masan kare. Kuma duk irin tirin da aka zo da ita a nan za ta yi. Amma kuma da ka ɗaga ta ka san wannan ta inji ce, wannan kuma ga irin tamu daban. Wajen na gaya maka ai wajen ya sai da ƙiyasi kawai kamar shekara 100 ko 100 da wani abu, tunda tun kafin a fema ake wannan aikin. Amma kafa ki manta na gaya miki ga inda aka fara aiki tun a baya, nan ofishin wakilin gabas, inda za nan bakin titi, daga nan aka fara wannan sana'a tamu ta jima. Na farko akwai kira guda uku. Kira na farko, muna kira ba wai gwamnati nan ta Najeriya ba, ko da ina gwamnati take mai taimakawa, ta zo ta taimaka mana walau da kayan aiki ko a gyara mana wurin. Sannan kira na biyu da zamu, muna kira da a shigo, kin san harka ce da jari, a an haɓaka mana abin da ɗan jari wanda za mu ringa cin, muna misalin kamar fitar da kaya fiye da wanda muke fitarwa yanzu, saboda kayan mu ina da cin kuɗi. Yanzu kin ga kamar bagaruwan nan, ita kanta tana da cin kuɗi wajen siyanta, kuma dole bagaruwan nan sai an kamar su to an ajiye. Domin muna kira ga duk wanda za su ɗan taimaka mana ta kowane fanni, walau kayan aiki ko kuɗin da za mu yi sana'ar, ko kuma a'a hanyar da za mu bi mu ringa sai da kayan, duk muna kira da wannan abubuwa a taƙaice.
Wannan sana'a tamu ta dukanci sana'a ce mai sirri. In dai jama'a za su taru to da wuya a rasa baduko, tun daga kan mai gyaran takalmi ko rufin laya ko guru da sauransu. Tun daga nan ita ce ƙaramin mataki. Kuma sana'a ce mai tarihi tun ma kafin zuwan musulunci, tunda duk inda mutum yake zaki ga zai yi takalmi ko zai yi rataya jaka tun daga kan farauta ya zo ya amfani da fata da sauransu. A ba wani bambancin mu da su, su masu jemowa ne, mu ko mu siya mu sana'anta harkar dukancin da su. Sai sun kawo mana za mu siya, mu ko mai sana'ar dukanci. Ko kuma in Allah ya taimake mu gwamnati ma takan siya a hannun mu in za ta kyauta da shi, ko kuma baƙi masu zuwa. Sarakuna siya na siye sosai kuwa, attajirai ma suna siye, domin ko lokacin da mai girma Sunusi Lamiɗo Sunusi aka yi masa kyauta, a guna Malam Imamu Ahmed Zubairu ya siya, suka yi masa kyauta, kuma gwamnati tana siya. Rashin zuwan baƙi, inda duk baƙo in ya zo zai sha'awar ya siya ya tafi da shi ƙasarsu. Wannan abu ne ko rashin baƙi da ya kewaye duniya, rashin yawon baƙi. Da baƙi suna zuwa za ki ga abubuwa ana ta zuwa tun ma kan a haife mu, saboda ni gadarta ne wajen mahaifinmu. Tun kafin a haife mu muke zuwa nan, Turawa suna zuwa da nan su sai kaya a nan sora. To rashin shigowar baƙi sai ja abin ya ƙasa. Kuma gwamnati sosai tana siya a hannunmu. Duk sana'a tana buƙatar gida da waje a siya. Da yawa in baƙi sun zo hutu za su siya su fita da shi, kamar masu karatu a Ingila da Amerika da sauransu, sukan siya su fita da shi su ba da shi kyauta. Ƙwarai kuwa. Ko a nan ma gwamnati in ta yi baƙi tana siya a hannunmu ta ba da su. Da farko wannan in muka siya, in muka siyo fatar, za mu zo mu shata wannan fari kenan, fara kenan, mu shata wannan brown, wannan kofi ce. To in muka shata kowanne da magwajinta, sannan za a zo a ɗora wannan, a ɗora wannan, a ɗora wannan, sannan a kai wa tela ya ɗinke. Ko mu sa wannan mu ratsa wannan saboda ya zama kamar shi ne maɗaurin fatar kowanne. Don aka haɗa sannan kuma sai mu samu a nan a haye wannan ɗin. Bayan mun shafa a ɗaɗɗora nan sannan a haɗa shi saboda ibadar za mai kyau.
Eh, wannan ba zai ɗau ba aikin kada ba. Ni ma ina aikin kada, ina na maciji, ina jaka ta kado, ina ta maciji. Eh, amma wannan shi dama aikin sai dai fata ta akuya ko tunkiya. Eh, saboda fata ba ta son zafi. Ɗaya kenan. Kuma ƙalubale na biyu shine dai rashin ciniki. Shine abin da ya fi damun mutane. Akwai riba alhamdulillah. Akwai riba alhamdulillah. Ai ita riba zuwa take yi. Riba hawa da sauka take yi. Sana'a ce wata ran ta ba mutum kaɗan ta ba shi da yawa wata rana. In dai sana'a ce ta Bahaushe haka ta gada bai gaji ya ƙyalƙyale ba. Saboda shigowar leda da kuma yawan yin wannan da kin ga da hannu ake yi. Yanzu kuma saboda gaggawa komai zamani a guje yake. Komai kika gani zamani a guje yake. Sai kiga ana yin da keke kuma gashi yana yin kyau. Ina tafiya kamar wanda aka yi da hannu. Wannan ƙyale-ƙyalen ya kawo daɗin hasken abu. Kin gani? Ai duk sana'a da yake saboda yanzu ƙyale-ƙyale ya shigo duniya. Ko mene ne sai da ƙyale-ƙyale yake tafiya. In ba ƙyale-ƙyale sai a ce ya koma wanda ya zama na da. Eh, muna da ƙungiyoyi. Eh, tana nan muna ta ƙoƙari a kan gwamnati ta shigo ciki domin ta taimaka mana a kan sa faɗaɗa jarin namu da yadda za a dinga fita da kaya. Kuma suna nan suna ƙoƙari a kai, ana ta maganganu a kai. Ƙwarai kuwa, wanda kwanaki ma Dr. Sa'idu ya zo nan. Kuma muna nan da shugabanninmu da kuma ana ta tafi da abubuwa. To koken da muke dai illa iyaka muna fatan Allah ya daɗa bunƙasa sana'ar tamu. Ya kawo mana ciniki mai amfani, ba mu kuma zaman lafiya. Dan zaman lafiya shi ke kawo baƙo ya shigo ƙasa. In ba zaman lafiya ba zai shigo ba. Shi ma hankalinsa sai ya dinga tashi. To kin ga wannan fara ce. Gata ita mun ware ta don aikin fari. To ita ce in muka zo za mu ɗauki wannan abun mu auna iya wannan magwajin. Sai mu daddatsa na farin, sai mu daddatsa na farin. In muka daddatsa na farin, to mun san iya yawan wanda zai mana na farin. To in mun gama da shi sai mu ɗauko brown. Eh, kamar wannan brown ce tunda ita aka sa a nan. In muka ɗaga ta haka, muka ɗauko brown sai mu duba iya inda zai mana aikin. Sai mu daddatsa inda ba zai ba sai a ware shi, ajiye shi, sai dai wani aikin da shi. Sannan sai mu ɗauko kamar wannan kofi ce. Kin ga gata tana ɗaure, bari mu kwance ta. Kamar wa'annan kofi ne za mu ɗauko su. Duk wanda za mu ɗauko za mu daddatsa su. Su kuma sai mu abun nan. In kuma wanda za mu haɗa da blue ne sai mu ɗauko blue ka ganta. In kuma wanda za mu haɗa da koriya ne sai a nemo koriya ka ganta. Sai a daddatsa kowacce a shata iya abin da ake so a yi da ita. Sannan sai a shata. Ɓangaren matashi kenan. Ɓangaren matashi kenan. Mukan yi jaka irin wannan kamar za a yi seminar akan siya, gwamnati takan siya su yi kyauta da su. Bayan kuma jaka muna kuma jakunkuna na mata wanda yanzu ba a haɗa su ba. Ana yin takalmi, ana yin belt. Sannan ana yin kuma kamar wannan tuntun ɗin da kuma carpet irin wa'annan manya da ƙanana. Saboda masu biki mata ko hukuma za ta ba da su da shauransu. Duk muna irin su. Ana kuma hula da wallet duk ana yi da belt duk ana yi.